Gwamnatin Najeriya na shirin sake ciyo bashin dala biliyan 1.7 daga Bankin Duniya, duk da samun karuwa a kuɗaɗen shiga da kaso 40 a cikin watanni 8 na shekarar 2025, kamar yadda binciken jaridar Punch ya nuna. A ranar Laraban makon nan, fadar shugaban Najeriya ta bayyana ci gaban da ta ce ta samu a kuɗaɗen shiga daga ɓangarorin da ba na man fetur ba. Sai dai binciken na jaridar ya bayyana cewa akwai wuraren muhimman ayyuka da ke buƙatar cike musu gibi, musamman ma ayyukan gine-gine, bayan da ƙungiyar 'yan kwangila 'yan asalin Najeriya suka gudanar da zanga-zangar neman a biya su basukan da suka ce suna bi tun daga shekara ta 2024, wanda adadinsu ya kai naira triliyan 4. Jaridar Punch ta gano cewa ana sa ran Bankin Duniya zai amince da bashin kuɗin da ya kai dala biliyan 1.7 kafin ƙarshen shekarar nan ta 2025 domin tallafawa muhimman ayyukan ci gaba a Najeriya, bisa bayanan da jaridar ta ce ta samu daga shafin bankin. Waɗannan basukan za su tallafa wa muhimman shirye-shirye da dama, ciki har da aikin gona, kiwon lafiya da kuma inganta tsarin sadarwar zamani. Ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da za su ci gajiyar wannan bashi shine shirin Nigeria Sustainable Agricultural Value Chains for Growth Project, wanda zai samu dala miliyan 500. Wannan shiri zai taimaka wajen inganta samar da amfanin gona domin ci gaban yankunan karkara da haɓaka tattalin arziki. A halin yanzu shirin yana a matakin concept review, kuma ana sa ran za a amince da shi a ranar 11 ga watan Disamba na 2025. Wani shiri kuma da zai amfana da bashin shine na Building Resilient Digital Infrastructure for Growth, wanda zai samu dala miliyan 500 shi ma. Zai mayar da hankali kan inganta tsarin sadarwar zamani na Najeriya da kuma haɓaka ci gaban tattalin arziki, musamman ma a ɓangaren fasaha. Shi kuma ana sa ran amincewa da shi a ranar 31 ga watan Oktoba wannan shekara. Haka kuma akwai shirin Health Security Program in Western and Central Africa Nigeria Phase 2, zai samu dala miliyan 250 domin ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a Najeriya da kuma inganta shirin tsare-tsaren gaggawa na lafiyar al'umma. Shi kuma ana sa ran za a amince da shi kafin 30 ga watan Satumban nan da muke ciki. Masana tattalin arziki sun gargaɗi cewa karuwar bashin da aka ciyo, ko da yake zai iya zama mai amfani a dogon lokaci, yana iya haifar da ƙarin matsalolin kuɗaɗen gwamnati idan ba a haɗa shi da ƙara tattara kuɗin shiga a cikin gida da kuma ingantattun hanyoyin sarrafa kashe kuɗaɗen ba. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.